Kamar yadda mai gabatar da taro ya ce, mun kira ku ne nan domin mu yi bayani akan wasu abubuwa da suka bijiro daga bayanan da Alhaji Shehu Mahadi Shehu ya yi, wanda suke da buƙatar al'ummar jihar Katsina da sauran jama'a su san yadda gaskiya al'amari yake. Kuma ina so in yi amfani da wani dama in yi godiya da kuka amsa wannan kiran, duk da jiya sai da yamma ƙwarai aka gaya muku za a yi wannan taron, kuma Allah cikin ikon shi ga shi kuma kullum kun zo domin ku ji daga bakinmu. Abin da ya sa ni na zo in yi bayanin nan, watakila ba ko kwamishina na yada labarai ba, saboda daga waɗanda suka ji bayanan da ya yi, kashi 80 ko 90% ya danganta waɗannan abubuwa da abin da ake ce ma account na security, wanda account na security kuma a ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati yake. Saboda haka muka ga cewa akwai wajibcin mu yi magana jama'a su fahimci yadda al'amarin nan yake. Ina so ba tare kafin in shiga cikin abubuwa filla-filla in tabbatar muku cewa daga abin da na sani na cikin gwamnati, daga irin abubuwan da aka yi na cikin gwamnati, duk abubuwan da na ji mutumin nan ya faɗi babu ƙwara ɗaya wanda yake na da ƙanshin gaskiya a ciki. Zan ɗauko abubuwan nan filla-filla in muku bayani ku fahimci yadda suke. Na farko dai mu koma kan ainihin shi menene asusun security wanda yake ta magana kai. Ko jiya maganganun da ya yi, in banda magana kwangila ajiwa, duka maganganun nan ya jibanta su ne da account ɗin security. To ina ga ya kamata da ku da jama'ar Katsina da sauran mutane su san menene wannan account na security da ake ta magana shi. Shi wannan account farkon kafa shi an yi shi da lokacin Alhaji Kare Malam Umaru. Aka yi shawarar cewa da ƙananan hukumi da gwamnatin jiha ya kamata su ringa ba da gudunmuwa domin a samu wani abu da ake cewa escrow account, ya zama shine na zai ringa hidindimin al'amura na security idan sun bijiro, da kuma allowances da ake ba 'yan security, to da sauran abubuwa 'yan sun bijiro, ya kamata ce akwai wani abu wanda da shi aka dogara, da shi ake amfani. A lokacin nan aka yi shawara, sannan Abu Saidi ne sakataren gwamnati, amma ya rige bai wuce wata ɗaya ko biyu bai tafi, don hassan da ma ya tafi account ɗin bai riga ya fara aiki ba sai bayan da ya tafi, amma a lokacin shi ne aka wannan shawarar. Gwamnatin jiha za ta ba da gudunmuwa naira miliyan 150 duk wata uku, sannan ƙananan hukumomi za su ba da gudunmuwar naira miliyan 5-5 su ma ko duk wata uku. Saboda haka gwamnatin jiha za ba da miliyan 150, ƙananan hukumomi za su tara naira miliyan 170. In an haɗa akwai miliyan 320 kenan waɗanda za a amfani da su duk wata uku. Don wannan kuɗin ana ba da su ne kwatale, wato duk bayan wata uku. Haka aka kai ƙarshen gwamnatin Alhaji Kare Malam Umaru, haka aka yi gwamnatin Shema ta zo, ita ma bata canja ba, aka tafi haka har suka tafi, har lokacin da muka zo mu ma ba mu canja wannan ba har yanzu. Saboda ka in kuka ɗauki daga sanda muka zo 2015, wato watan Mai, wadda wannan kotai ta an shiga wata 5 a cikin ta, so mun ɗauki kota ta fara daga Julai watan 7 zuwa Disamba, a wannan shekara akwai kwata biyu. In kuka ɗauki kuma 2016 da 2017 da 2018 da 2019, inda ke da kwata-kwata hurhudu, to in aka tara an samu kwata 18 kenan. Sannan sai daga Januwari na wannan shekarar 2020 zuwa June, ita ma kwata biyu, an samu total kwata 20. Idan ka tara kwata 20 sau 320 zai baka biliyan 6 da dubu 400. Ina tabbatar mu wannan taron daga sanda muka zo har ya zuwa yau iyaka abin da suka shiga security escrow account kenan biliyan 6 da miliyan 400. Kuma kamar yadda na ce, gudunmuwa ce ƙananan hukumi na ba da, gwamnati na ba da, kuma duk abin da za a yi wanda ya shafi tsaro to daga nan ciki ake yi.
Daga nan sakataren gwamnatin jihar Katsina ya kuma yi ƙarin haske dangane da irin kuɗaɗen alawus alawus da gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari ta gada, da kuma yadda ta ci gaba da biyan irin waɗannan kuɗaɗe na alawus alawus, inda sakataren gwamnatin jihar Katsina ya ci gaba da cewa.
Muna da allowances waɗanda muka gada da muka zo. Akwai wanda ake ba da 'yan sanda tallafi, akwai wani abu da ake cewa Operation Mesa, duk gadar su muka yi, wanda har yanzu kuma ana biyan su. Sai ma wanda muka rage, sannan sai wanda mu muka yi lokacin mu dalilin su sharan daji ɗin nan, da kuma da aka yi shugaban kasa nan jihar an kai jami'an tsaro a can, akwai allowances nasu wanda dukkaninsu duk wata akwai abin da ake ba kowaɗanne jami'an tsaro da sunan tallafi. Akwai kuma waɗanda ake badawa da sunan ayyuka na musamman idan sun taso, ko na tsaro ko na wani kamar abin corona ɗin nan, ko abubuwa da wanda duk da jami'an tsaro su daga cikin wannan account din ake amfani da kuɗin nan. Haka in za a gyara ma sojoji motoci ko 'yan sanda ko civil defense ko 'yan don saboda na san kun sani mafi yawan jami'an tsaro da ake kawo a ƙasar nan kusan kashi 80 bisa ɗari na abubuwan da suke daga gwamnatin jiha ake yin su. In ba mu ba da dama abubuwan ba su tafiya. Motoci mu ne gyaran motoci, bohol wannan mu ne abin nan. Duka daga cikin wa'annan kuɗaɗen ake biliyan 6 da miliyan 400. Amma daga bayanan da ya yi, in ku za ku ɗauki ƙididdiga daga sanda ya fara zuwa jiya, ya nuna wannan escrow account ɗin an kashe kuɗi ya fi naira biliyan 40. Amma mu abin da muka samu kwata-kwata yana nan, kuma sannan account ɗaya ne a UBA, ba kamar bankuna da yake cewa ba, account ɗaya ne na escrow account. Gwamnati za ta ɗauko daga account ɗin da take aje kuɗi ta sa naira miliyan 140. In ma sai kuma an yi memo, ba haka kawai ake ba automatic. Da lokacin kwata ta yi za a yi memo, don wani lokaci kwata tana shigowa ma babu ɗin. Kamar kwanan nan akwai abin da za a yi wanda ya shafi kamar naira miliyan 43 a account ɗin, abin da ke cikin naira miliyan 23 ce, saboda an riga an wuce June, ba a shiga Julai ba, bare a nemi sabo kwata.
Har wa yau sakataren gwamnatin jihar Katsinan ya yi bayani dalla-dalla akan yadda wannan gwamnati take kashe kuɗaɗenta, musamman ma kuɗaɗen da ake kashewa a ofishinsa na sakataren gwamnatin jiha, inda ya ci gaba da bayyana cewa.
Sannan bisa ga tsarin wannan gwamnatin, duk abin da za a yi wanda yake ya shafi kuɗi, musamman ofishin sakataren gwamnati inda na sani inda ake kuma na sake ya ko'ina, sai an rubuta mai girma takardar cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ga kuɗin da ake buƙata za a yi. Idan ya amince sai a tura ma ma'aikatar kuɗi. Shi wannan account ɗin da muke ga muku ba ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati ake sarrafa shi ba, yana hannun ma'aikatar kuɗi ne. Yanzu haka wasu account nan ba ɗin ba, kuma sai ma da za mu zo tare na tambaya wani banki ne ma escrow ɗin account yake, dan ba mu ke sarrafa shi. Mu iyakan mu a ba mu ya izini a ce to ku yi, sai mu tura mu ma'aikatar kuɗi, sai ta ce tabi ta biya. Da wanda za a biya kenan ta hanyar ofis ɗinmu, wanda kuma kila can za a biya wasu mutane ne wanda abin ya shafa, to su kuma sai a san yadda za a je a biya su. Kuma sannan ina so mu fahimci wani abu ɗaya, bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu, duk wani jami'an tsaro da za mu ba kuɗi, ko a shi matsayin shi na tallafi ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu. Baka da wanda za mu ba kuɗi ba tare da ya sa mana hannu a takarda ba. Akwai lokacin da ICPC suka zo nan garin a irin waɗannan rubuce-rubucen da ake yi, suka gaya mana, suka ce sun zagaye jihohi, jihar Katsina ce kaɗai suka cewa ana ba jami'an tsaro kuɗi suna sa hannu. Akwai sanda aka kai da ICPC akan abubuwan sharan daji da wane ne, da muka ɗauki takardun gaba ɗaya muka kai musu suka gani, sai su ga babu inda muka ba da taro ba tare da jami'an tsaron nan ya sa hannu ba. Saboda ka bata yiwa a baka miliyan 10 a ce ka sa takarda hannu an baka miliyan 20, ba zai yiwu ba. Ba a wannan. In kai baka sa hannu, to jami'inka ko yaronka, in ka kai babban misali, kana da wanda zaka turo ko odile ɗinka ko wani dai wanda dole mu sai ya sa mana hannu ya sa ranka ɗin shi. Shi yasa magana kuɗin escrow account, zan wa ku takardun za ku gani yadda kuɗin suke, kamar yadda ake tara ce kuma biliyan 6 da dubu 400 ita ce aka kama tun da muka zo. Saboda ka magana a ce an ba wani kuɗi, an ba wai har da Burtai, wai an ba Burtai miliyan 350. To yanzu saboda Allah, in dai ba gwamnatin da ƙiƙai ba, a ce za ka ba mutum kamar wannan mutumin kuɗi, wai sai ka ba da shi a rubuce ka ce gashi ka ba shi kaza ka abin nan da shi, kuma nami kuma ina kuɗin nan suke a halin da ake ciki? Saboda ka duk wata magana da aka yi wacce ta shafi abin da ake cewa an yi daga security account, kamar yadda ce muku da farko, wallahi tallahi ƙarya ce. Mu dai ofis namu ba a yi ta ba. Duk waɗannan abubuwan da ya faɗi, abu ɗaya ne Wanda yake da magana cewa an yi sha'o'ar shi ma aka faɗe shi bayan da yake ba. Magana lambar Rimi zan zo kanta. Duk a cikin da Mahadi Shehu ya faɗi abubuwan da ya faɗi, ya ce an yi daga security account, wanda office da yake ƙarƙashin office ina, babu wani abu ɗaya wanda yake ofis ɗin mu in ka je akwai shi, akwai rakodin ko kuma an yi shi, sai dai wurin shi ma muka fara jin magana. Ya ce an ba yan Air Force kuɗin gyaran ko jirgi ko menene. Ni kuma mutane in za saurara, hatta ko hirar da na yi jiya a Liberty, ban san Mahadi zai magana nan ba. Na faɗa ce a cikin jami'an tsaron da ma ba mu da wata matsala da yawa da su ta magana kuɗi su na Air Force. Wannan na faɗe shi wuri da yawa, saboda su kamar yadda na ce kayayyakinsu sun fi ƙarfin mai jiha za ta yi musu, ba kamar sauran jami'an tsaro ba. Hatta wannan aikin da ake mune abincin da suke ci da sauransu. Abinda kawai gwamnatin jiha ba ta sai bindigogi da manya-manyan motoci irin tankoki ɗin nan, amma duk wani abu da kuka sani to kusan ya ta'allaka ne akan gwamnatin jiha in dai ana son a yi aikin daidai gwargwado. Masauki mu ne, ko yanzu za a kawo AIG garin nan yanzu da muke fafutuka inda za a samu a ba su masauki. Brigade headquarter inda take a wannan gwamnatin jiha ce, kuma duk daga cikin escrow account ɗin nan ne ake yin su. Saboda haka tushen magana ita ce abin da gwamnatin jihar Katsina ta karɓa escrow account da ita da kana hukumar suka tara biliyan 6 ce da miliyan 400, ba wajen miliyan 40 da wani abu kamar yadda Mahadi Shehu ya ce.
Duk dai a cikin jawabin sakataren gwamnatin jihar na Katsina ya yi bayani dangane da wutar lambar Rimi, inda wanda ya yi zargin ya bayyana cewa ana fidda wasu makudan kuɗaɗe a wurin aikin samar da hasken wutar lantarki da ke a lambar Rimi, inda aka bayyana cewa gwamnatin jihar Katsina na fidda makudan kuɗaɗe a wannan fanni. Dangane da haka sai sakataren gwamnatin na jihar Katsina ya ci gaba da cewa.
Sannan idan aka ɗauki kamar yadda ku maganar da take da ma wani alaƙa da abin da ofis ɗin mu yayi, ita ce ta Rimi. To wannan abu na Rimi gadar shi muka yi shi ma kamar yadda muka gaji da dama abu ne ce muka na security. Kowane kuɗin zai tuna san da aka sace wani bature masu aikin na Rimi. To ina jin wannan ne dalilin da ya sa ran 22 ga watan 12 hijira 2011 shugaban 'yan sanda na lokacin ya nemi gwamnatin jiha ta tallafa musu da jami'an tsaro domin su ringa tsaro wannan wurin. Ya nemi gwamnatin ta ba su miliyan 1 da naira miliyan 91. Ranar 23 ga watan 12 2011 mai girma gwamna a lokacin, gwamnan Shema, ya ba su, ya yarda cewa a ringa ba su naira miliyan 641. Bai yarda da abin da suka ce wace ba su miliyan 641. Daga baya aka karo vigilante guda 20, sai ya kara musu 200,000, ya zama 841,000. Wannan an yi ranar 1 ga watan 7 2014. Wato an ci gaba da ba su wannan 641 tun daga 2011 har 2014. Wannan shi muka zo muka tarar har zuwa Julai 2015. Amma lokacin da mai girma gwamna ya je ziyara, muka ga yadda wurin yake, muka gama babu ma 'yan sandan. Mun ni shawarar da na ba da amma soke gaba ɗaya. Amma aka yadda a ba da abin, a maida abin rabi, aka maida kuɗin 416,000. Sai muka sayi mota da muka ba director security lokacin, wacce zai ringa zaga inda duk jami'an tsaro suke aiki. Ganin abin da muka gani a Rimi, sai muka ce to ya kamata director security ringa zaga duk inda ke da jami'an tsaro suna yin aiki, to a kula domin a tabbatar da ana ba mu report duk wata. Sai aka ƙara 20,000 a cikin wannan kuɗi, ya zama 45,000, ya zama 466,000. Wannan shi muka ci gaba da biya har 2017 watan 8, wanda watan 8 muka aika wasu da takarda cewa daga wannan watan ba mu ƙara biyan kuɗin jami'an tsaro da ke lambar Rimi, su neman mu kansu ko ɗan kwangila ya dawo. To dabi gwamnati za ta zaba ɗan kwangila jami'an tsaro. Daga 1 daga September za mu ba ku haɗa takardar da muka rubuta musu, wata rubuta musu ran 28 ga August, aka yi mashi managing director ɗin da ke wurin wanda yake Abuja, kuma aka kai musu cewa ba za mu ƙara wasu su nemi 'yan sanda su ba su jami'an tsaro. Tun daga August da muka biya su kuɗin ƙarshe har maganar nan da nake da ku yanzu, wallahi tallahi ba mu ba da koko a maganar lambar Rimi. Tun daga August 2017 aka gama 2017, aka shiga 2018, aka shiga 2019, yanzu muna 2020, wallahi sisin kobo ba mu ba da a lambar Rimi. Amma mutumin nan ya ce ko satin da ya wuce Ya ji ya da wani ɗan sanda, kuma ana ba su naira miliyan 24, ana wai cire naira miliyan 24 wacce ake cewa za a ba su. To ina ake cire ta? Mu muka rubuta muka ce mun daina, ga takarda a rubuce, har ma suka rubuto. Bayan mun rubuta musu takarda, sai shi wanda aka rubuta musu takarda sai sake rubuto takarda kashe gari yana neman dan Allah da Annabi gwamnati ta sake shawara, ko an sa ba mu bashi ba. Kuma har maganar nan da ake.
Daga cikin zarge-zargen da mazaunin jihar Kaduna ɗan asalin jihar Katsina ya yi, ya bayyana cewa akwai wasu maƙudan kuɗaɗe da ake ware ma masu riƙe da sarautun gargajiya da malamai da ke a jihar Katsina. Har wa yau an fidda wasu miliyoyin nairori inda aka sai wayoyin hannu. Dangane da haka, sakataren gwamnatin jihar Katsina ya bayyana cewa.
Abu na biyu wanda ya faɗi jiya wanda yake da alaƙa da ofis na da kuma na san an yi wani abu makamancin wannan, shine inda ya magana cewa wai an sayi waya, wannan waya ta naira miliyan 49, wai an rarraba ma jami'an gwamnati. Ofishin sakataren gwamnati nan ne cabinet take, kuma na aka yi shawarar cewa ke a sayi wayoyi domin a ba mutane, don lokacin sau da in ka ne neman irin sabon ƙarin zaka ba ka samu su. Sai aka ce to a nemi wayar da za a tabbatar cewa is dedicated. Ina ma son zo da ta wata karama ce haka Nokia. Duka abin da aka yi ga takarda nan wurin, da council decision, da memo da muka rubuta gwamna ya ba da approval, da abin da aka yi, duka abin da wayan nan suka kama miliyan 2 ne da dubu 420. Ga takardun nan wurin, ga release har da release, miliyan 2 da dubu 420. Amma jin kunne na ya cewa an kashe naira miliyan 49 an sayi wayoyi an rarraba ma mutane. To ni sanda yake magana sai nake ta tunanin, a wai wa gwamnatin da na sani ce ko wata gwamnatin? Don saboda ni dai abin da na sani babu wani abu makamancin wannan a cikin harkar nan dukkan su wallahi. Wa'annan abubuwan ƙwara biyu da na gaya muku su ne zan ce eh akwai wani abu wanda yake ofis ɗinmu sun sani an yi, amma ko kan shi daga wani bayanan ku kuma za mu ba ku takardu kun san cewa ba haka abin nan yake ba. Bare sauran maganganu an ba wani kuɗi, bai maganar sarki. Duk abin da ake na Emirate Council yawanci ƙananan hukumomi ake turawa a yi, ba daga escrow account ba ne ba. Kuma ina hankali a ce wai a ci za a ba malami wa kuɗin riga, wai an ɗauki miliyan 35 za a sai malami riga. To in ma har akwai takardun da yake ikirarin yana su wanda mu ba mu gani ba, to takardun nan sai dai ko kirkirar su aka yi ko ana faɗa su ne da ka. Kamar yadda na tabbatar sauran mutane da aka faɗi sunayensu guda uku, da Sanata Bello Mande, wanda labarin da nake ji a yanzu maganin da ake yana ce yana press conference a Abuja, shi ma ya kare ta ce wannan kuɗin da dama an ce an sa kuɗi a kan da kayan abu ne mai sauƙi, musamman zamanin na yanzu, babu inda wannan kuɗin suka shiga hannun shi ko account ɗin shi. Haka na sai da honorable ta zo dan dogara, shi ma an ce ya riga ya yi press conference, amma shi yasa muka zo da shi nan da ko Honorable Mustapha Mahmud, su ma da aka ce wai an sa kuɗaɗe a cikin account ɗinsu. Shi dai account bai ƙarya, statement account bai ƙarya. Kuma a zamanin nan na yanzu in ma haka ne, kana iya zuwa ka je ka sami ka buga ka ga cewa eh ga account ɗin wani, ga balance ɗin shi, ko a waya. Ga ranar da aka ce an sa kuɗin, kuɗin sun shiga, tunda ba za su shiga ba a deleting nasu. To mu kamar yadda muka ce ba muna so mu ce ku ce ba ne ba da wani. Ko menene dalilin da ya sa mutum ya magana ya rage ruwan shi da Allah da ya halicce shi. Amma a gwamnatance muna da haƙƙi, muna da wajibci, dukiyar jama'a ce, kuma an yi alkawari za a tsare dukiyar jama'an nan daidai gwargwadon abin da ke iya yiwa wanda Allah ba da ikon yi. Saboda haka dole jama'a su san yadda gaskiya al'amari take akan waɗannan maganganu da aka faɗi. Kuma in ma da a ce mutumin da yana cikakken bayanin abin da ke faruwa a ƙasar nan yanzu, wace gwamnati ke da wayannan kuɗin da yake faɗin ana kashewa? Wace gwamnati ce yanzu? Gwamnatin da za a yi albashi, a biya pension, ai wane ne? Abin da zai rage mafi wuce naira miliyan 100 ko 130 ba. To ina aka ga kuɗin da za a yi wannan? Biliyan kaza, biliyan kaza, komi biliyan. Saboda haka ya kamata ba mu ce wai mutane suna da haƙƙin ma zo su nemi bayani daga gwamnati. Ai ko da kada tabbatar da wannan. Musamman mutum da yake ɗan gari, ɗan Katsina ne, ya ce ɗan Katsina ne shi kuma yana da kishin Katsina. Babu illa irin wani abu ba in ma ne je gaya maka, ka zo ka nemi bayani kafin ka shiga cikin duniya kana faɗa abubuwa waɗanda suke ta bayyana cewa ba haka yake ba. Daga dukkan abin da muka sani wanda ya faɗi, wallahi ni dai a nan sai babu ɗaya wanda yake akwai ƙanshin gaskiya a cikin shi, babu. Musamman nan tun da ni ofis ina ne aka yi ta ba da bayanin an yi abin daga nan. Ko biliyan 7 ba mu samu ba, Bale biliyan 40 da wani abu. Tun da ai abin da ma ake nufi, wannan biliyan 40 ne ita ce aka yi wannan kamaca daban da sauran ayyuka da aka yi. Duk wata akwai allowances da ake ba jami'an tsaro. Akwai wannan operation da ake yi, akwai wanda aka yi tafi baya ne, akwai wanda aka samu kuma da gudunmuwa na gwamnatin tarayya. To kaga in aka ɗauki lissafi da abin da muka yi na zahiri da labarin da ya faɗi, to ana magana kila a escrow account an samu abin da kai kusan biliyan 100. To in ka ɗauki ma ita gwamnatin tun da ta zo zuwa yanzu nawa ta samu? Bare ƙananan hukumomi waɗanda da yawansu sai an cika musu kuɗi suke albashi. Na sani ban san in cika ku da magana don na san kuna da tambayoyin daga tun da ku kuna da abubuwan da kuka rere daga cikin abubuwan da suka faɗi, kuna so ku tambaya. Amma kafin nan akwai shi ya taso dan dagoro da kuma Mustapha, in akwai bayanin da za su dan yi maku ya sai a yi, sannan sai mu ci gaba da magana daga nan sai mu shiga maganganu tsakaninmu da ku.